أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro, to ranaku dai na Ashir tana karatowa, ranar ɗaci da tsananin baƙin ciki, ranar shahadantar da waɗannan gwaraza ƙarƙashin jagorancin Abi Abdullahi Hussaini tana ta gabatowa. Ga nan a ranar 9 ga wata yammacinta da ake ta musayan maganganu. Abi Abdullahi Hussaini yana ƙoƙarin haƙurƙurtar da sahabbai su sulale, amma kuma saboda su basira da muke ta roƙon Allah ya ba mu basira akan addinin nan da rayuwa, saboda basira da suke da ita na fahimtar wannan addinin, sun ƙi su dakewa suke suna bashi tabbas akan cewa za su yi shahada a gabansa ko da za a yi gunduwa gunduwa da su kuwa. Yanzu za mu ji sahabi na gaba wanda shine Zuhair. Wannan Zuhairu ɗin da ake ta masa gori akan cewa shi Usmaniyul hawa ne, wato shi ɗan ɓangaren Usmaniyawa ne, masu neman jinin Usman ne, ɗan Banu Umayya ne, ɓangaren Banu Umayya ne. Amma yau gashi ya tsaya ƙyam, shi ma yana baiwa Abi Abdullahi al-Husaini a magana akan cewar ba za su taɓa rabuwa da Abi Abdullahi al-Husaini ba. Don haka shi Zuhair me yake cewa? Aka ce bayan Sa'id ibn Abdullahi al-Hanafi ya gama bayani wa Abi Abdullahi al-Husaini ta amsar cewa suna nan kyam, sai Zuhair ya tashi. Suka ce sun matakallama Zuhair ibn al-Qayn, sai Zuhair ibn al-Qayn al-Bajali ya miƙe shi ma faƙala yake cewa wallahi ya bi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa lawadattu anni qutiltu fika summa nushirtu. Yace wallahi na yi fatan na so a ce a dinga kashe ni a kanka ana raya ni, hatta uqtalu fika alfu marra, har a kashe ni sau 1000, ɗaya bayan ɗaya, ai ta kashe ni ana raya ni, ai ta kashe ni ana raya ni, amma ana kashe ni saboda kai, a kashe ni a raya ni don in rayu kuma in je in a sake kashe ni saboda kai. Ya ce wallahi na yi fatan a ce sau 1000 za a yi min haka, amma ba zan taɓa rabuwa da kai ba ko da za a yi fiye da 1000. Wa anna Allah qad dafa al-qatl anka wa an ha'ula'il fatiya min ikwanika wa aulad wa waladika wa wuldika wa ahli baitika. Yake cewa da a ce za a yi min haka kuma wannan ya sabbaba a kau da kisa gare ka ya Aba Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, da kai da ‘'ya'yanka da ahlul baitinka, to wallahi da na yi fatan wannan abin nan din ya faru, wato a dinga kashe ni, a ta kashe ni har kashi 1000, sau 1000, saboda kada kisa ya zo kanku, ku ɗin ku samu tsira da kai da ‘'ya'yanka da ahlul baitinka. Ya ce to ni da na so haka ya Abu Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Bayan Zuhair ya yi wannan magana ɗin a gaban Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, aka ce kalamu baqiyatul ashab, sauran sahabbai su ma sai suka miƙe, wato kaman an farkar da su ne, suna nan watakila wasu suna cikin taraddudi, wasu suna cikin abin nan, amma da suka ga waɗannan gwarazan sun tashi, wani yana ganin ma a kashe shi sau 1000, wani yana ganin a yi ta kashe shi har zuwa ranar tashin alkiyama, amma dai Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam shi ya tsira. To aka ce sai jama'atun bi nahwi hadha kalam, sai suka yunkuro muryoyi da yawa ta sahabban Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, sai suka yunkuro da nufin su ma su faɗi abin da yake cikin ransu na yanda suka fahimci Abi Abdullahi din a matsayin shine jagora, a makofin annabi yake a wancan lokacin. Aya tana tabbatar mana da cewa ba a juya baya a fagen daga, a wajen yaƙi ba a juya baya, ba a gudu, sai dai dan shirin yaƙi ko dan dabarar yaƙi ta yadda za ku iya dabara ko ku dawo wa makiya ta baya ko ta gefe ta yadda ba su sani ba. Amma da nufin tsoro da nufin gudu, Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta wannan. Sai suka fahimci to ai kai Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam kai makofin manzo kake, don haka kare ka kaman kariyar manzo ne.
Kariyar manzo ne, kariyar wannan addini ne. Don idan Allah kuma a wancan lokacin ya haramta gudu da juya baya a fagen daga, to mu a wannan lokacin mun ɗaukan mu kanmu mun fahimci wancan hukuncin ma irinsa ne a yanzu, saboda manzo masumi ne, addinin nan yake ƙoƙarin kafawa da karewa. Kai ma ma'asumi ne, magajin manzon ne, magajin Allah subhanahu wataala a doron ƙasa. Dan haka kai ma ƙoƙarin kare wannan addinin kake da tabbatuwarsa a doron ƙasa. So mu ma mun kamar suna son su cewa Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, sahabban mu ma mun wajabta ma kanmu cewa gudu a fagen daga da juya baya a wajen ka mu barka to haramun ne, mun haramta ma kanmu wannan. Don haka tabbata a gurin mun wajabta ma kanmu. Sahabban suke cewa anfusana lakal fida. Sahabban gaba ɗayansu sai suka miƙe suke cewa rayukan mu fansa ga ranka mai tsarki ya Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, wa naqiqa, kuma za mu kare ka bi aidina, da hannayenmu, wa wujuhina, da fuskokinmu, wa sudurina, da kirazanmu. Wato ko da zai kai ga mu dinga makamanmu su faɗi, mu dinga kare ka ta hanyar miƙa fuskokinmu ana sara, ana kuma harbo kibau ta kirazanmu, to za mu dinga difa'in ka, muna kare wannan addinin ta hanyar kare ka har sai ka samu tsira ko kuma har sai mun samu shahada. Fa inna nahanu qutilna baina yadayka, har sai an kashe mu, mu din an kashe mu a gaban ka, na kunu qad wafaina. Idan wannan zai za sai mu zama mun zai sa mu zama mun cika wannan alkawari din da Allah subhanahu wataala ya bar manzo ya bar mana, qul la as'alukum alayhi ajran illa mawaddata, da sauran haƙoƙinku na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. To ko da zai tilasta mu ba da kirazan mu ne kibau si ta sauka a kirazan mu, fuskokin mu kuma masu da takubba si ta sauka suna ta sare fuskokinmu domin dai mu difa'i mu kare ku, to wallahi za mu yi wannan har sai mun ga inda rayuwar mu ta ƙare ko kuma ku samu tsira, mu tsira. Wa qadaina ma alaina. To wannan shine idan dai har shine zai zama mun gabatar da abin da ya wajaba a kanmu, mun sauke nauyin da ya hau kanmu, to in Allah ya so ya yarda sai mun yi wannan abin babu makawa ya Abi Abdullahi Husaini alaihi salatu wassalam. Bayan an kai ga wannan matsayi da sahabbai suka dake suna ta ci gaba da bayani cewa ba gudu ba ja da baya, aka ce sai labari ya zo. Wa wasal kabar ila Muhammad ibn al-Bashir al-Hadrami fi tilka al-hala annahu qad usira ibnahu. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda suke tare da Abi Abdullahi, wayannan gwarazan, wannan ma shi ma wata shaja'a ce wacce abin mamaki, shi kamar mutumin ariyar Basra ne. To yana ariyar Basra ya taho yana tare da rundunar Imam Hussein alaihi salatu wassalam. To amma kamar yana da wani ɗa da ya tafi ko dai harkar kasuwanci ko kuma wani abu ya ritsa da shi a wajen can Rai, wajejen Tehran kenan ta ƙasar Iran. To a wajen Rai ɗin nan sai aka kama ɗansa a matsayin bawa, an kama ɗansa. To a wannan lokacin ne sai labari ya iske shi ana fagen daga ɗin nan, sai ya samu labarin cewa an kama ɗansa yanzu yana nan matsayin bawa. A lokacin da ya samu wannan labarin, inda Allah ya ahtasibuhu wa nafsi, kawai amsar da ya iya bayarwa da aka zo aka bashi wannan labarin, kamar za a karya gwiwarsa, a sa gwiwarsa ta sanyi, ya juya baya ya tafi neman fansa ko kwato ɗansa daga hannun wayanda suka kama shi. Amma abin da ya ce sai ya ce ahtasibuhu wa nafsi, sai yake cewa inda Allah, a wajen Allah nake lissafa shi, wato kamar na ba da shi hadiya ko na ba da shi fansa, wa nafsi da kuma raina, dukkan su zama fansa akan dai in bar Abi Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam, wanda nake ganin sa a matsayin difa'in sa kariya ne, wajibi ne, barin sa kuma haramun ne. To rayuwar dan nawa da tawa duka ina hisa abin su ne ga Allah subhanahu wataala, na bar su ga Allah subhanahu wataala. Ma kuntu ahabbu an yusar, ba na son ya zama cikin kunci, wa ana abqa ba'adahu, ni kuma in yi saura bayansa. Fasami al-Husaini, aka ce sai Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ji wannan labarin cewa an kama ɗan gidan wannan babban sahabi ɗin wanda yana fagen daga yanzu tare da shi, kuma har ga irin abin da yake faɗa. Faƙala Imam Hussein alaihi salam, rahimakallah, Allah subhanahu wataala ya ji kanka, an tafi hillin min bai'ati, yanzu na ware bai'ata, na yafe maka. Wato wannan nauyin da kake gani a kanka namu wanda yake na Ahlul Bait wajibi ne ka tsaya ka sauke shi, to yanzu na warware shi, yanzu babu wannan nauyin, kana ‘yantacce, yanzu baka da wani nauyi a kanka. An ce fa'amal, kaman ka tafi Min fakaki ibnika, fi fakaki ibnika, ka kama hanya ka tafi wajejen rai inda aka kama wannan ɗan naka domin ka je ka kuɓutar da shi daga hannun waɗanda suka kama shi. Faƙala, sai ya ce, akalat nisiba'u hayyan in faraktuka. Ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya Aba Abdullahi al-Husaini alaihi salatu wassalam, ya ce zakuna ta cinye ni ina raye in dai har zan rabu da kai in barka a cikin irin wannan halin. Ya ce to zakuna ta hallaka ni, zakoki su hallaka ni akan dai in barka wai saboda ɗana in tafi ‘'yan toshi. Ya ce zakoki su hallaka ni. Faƙala sallallahu alaihi wa sallam, sai Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam yake cewa fa'ati ibnika hadhihi al-aswab yasta'inu biha fi fidaya akihi. Sai yake cewa to ba da wasu abubuwan, sai ɗan uwanka tura shi, shi ya tafi ya je wajen ƙwato ko ‘'yanto ɗan uwansa. Sai ya ba da dirhamomi masu yawa akan ya baiwa ɗan uwansa ya tafi ya je ya ‘'yanto ɗan nasa. Abi Abdullahi Hussein, tunda yanzu kaki, to aika wa ɗan uwanka, tunda kana ɗan uwa, shi yanzu baya nan fagen daga ɗin, to aika masa wannan dirhamomin ya tafi ya je kwato ɗanka. Kai ɗin shikenan, alhamdulillah, tunda ka samu tabbata kana cikin masu babban rabo, to kai ka wanzu a nan ɗin, amma ɗan uwanka ka aika masa da wannan kuɗin ya tafi ya je ya ‘'yanto a wannan. Aka ce lokacin da Abi Abdullahi Hussein ya ji sahabban nan kowanne ga irin abin da yake faɗa akan tabbatuwa, akan dakewa, akan rashin ja baya dangane da gaskiya, dangane da difa'i da kariyar Abi Abdullahi da addinin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya tabbatar, sai ya tashi zai musu magana a kansu, akan maganganunsu. Walamma arifa al-Husainu alaihi salatu wassalam, lokacin da Imam Husainu alaihi salatu wassalam a wannan fili na maktal, filin Karbala, ya fahimci min ashabihi sidiqun niyya wal ikhlas, ya fahimci gaskiyan niyyarsu na cewa lalle kan gaskiya suke so su mutu wajen kare manzo da ahlul baitinsa da addinin nan, fil mafadati, wajen ba da fansarsu, dunahu, akan Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam, aw faqahum ala gamidul fada'i. Faqala, ya ce a irin wannan yanayin da dacewarsa a irin wannan matsanancin hali, matsanancin halin da kila wasu su ba su taɓa samun kansu a irin wannan ba, to amma duk da haka suka daɗe. Faƙala, sai ya ce da su, inni gadan uqtal. Sai ya ce to shikenan, yanzu ina mai shaida muku cewa ni Imam Hussein alaihi salatu wassalam gobe za a kashe ni. Yake gaya wa sahabban, wa kullukum tuqtaluna ma'i, ya ce kuma ku sani tunda dai kun dake, kun samu dakewa, to dukkan ku fa za a kashe ku tare da ni gobe din. Yake ba su wannan labarin. Wala yabqa minkum ahad, babu ɗaya daga cikin ku da zai yi saura gobe ɗin nan, Juma'a kenan, 10 ga watan Muharram, tunda mun ce ranar 9 ne ake wannan abin da yamma. Hatta Qasim wa Abdullahi Radi, ya ce hatta Qasim da muke ganin sa ɗan matashi wanda bai fice shekara 10 ko 9 da wani abu ba, da kuma Abdullahi Radi ɗan jinjiri wanda yake har yanzu yana ma ci gaba da ana shayar da shi, jinjiri ne mai shayarwa wanda ake shayar da shi, ya ce to har shi ba zai saura ba a wannan ranar ta gobe. Illa waladi Ali Zainul Abidin, ya ce sai dai ɗana Ali Zainul Abidin, Imam Sajjad kenan alaihi salatu wassalam, li'anna Allah subhanahu wa ta'ala lam yaqta nasli minhu, saboda Allah subhanahu wa ta'ala yayi alƙawari duk da wannan kisan gillar da za a yi mana na gaba ɗaya, to Allah ya yi alƙawari ba zai yanke tsatsona ba a wannan doron ƙasar. Ta hanyar Imam Ali Zainul Abidin alaihi salatu wassalam ne Allah zai wanzar da dangi na tsatsan jinin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Wa huwa abu Asmatal, a lokacin yana cikin shekarunsa na kaman 18. Faƙalu bi ajma'ihim, aka ce gaba ɗayansu sai suka amsa wa Abi Abdullahi lokacin da ya faɗi wannan maganar. Yanzu yana ƙara wanda zai ji tsoro ya ji tsoro, ya ce gobe dai za a kashe ni, kuma za a kashe ku, dukka za a kashe, sai kawai ɗana Ali Zainul Abidina shi kaɗai ne zai yi saura. Shin za su girgiza su koma duk da sun ce sun dake? To amma me ya amsar da suka baya Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam? Sai suka ce gaba ɗayansu da murya ɗaya suka ce alhamdulillahi allazi akramana bi nasrika, mun gode wa Allah subhanahu wata'ala wanda ya girmama mu ya karrama mu da taimakonka, wa sharrafana kuma ya ɗaukaka mu bil qatl ma'aka, kuma ya ɗaukaka mu da kisa, samun kisa shahada tare da kai Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. Awala tarda an takuna ma'aka Fi darajatin ya bin Rasulullah, shin wannan ran tamu ba za ta yadda ba ta zama tare da kai a cikin darajar da kake da ita gobe kiyama? Wato suna ƙara tabbatarwa Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wasalam ba su tsorata ba, suna nan sun dake kyam akan wannan dai halin da suka fahimta cewa shine wajibi a kansu, kare Abi Abdullahi da kuma kare wannan addinin na Allah subhanahu wataala. Fada'a lahum bil khairi, lokacin da Abi Abdullahi Husaini ya ga cewar lalle ba makawa, duk hanyar da ya bi, ko ta tsoratarwa ko ta kwadatarwa ko ta yafiya ko ta ba da dama, duka su sulale su tafi sun ƙi, to sai yake ce da su, sai ya addu'a a gare su ta alkhairi. Wa kashafa an absarihim, aka ce a lokacin sai ya addu'a wacce ta nuna ta buɗe idanunsu, aka yaye musu gaibu. Fara'au ma habbahumullahu, sai suka ga abin da Allah subhanahu wata'ala ya so musu min na'imil jinan, na daga ni'imomi na aljannar Allah subhanahu wata'ala. Wato sai Allah subhanahu wata'ala ya nuna wa kowa aljannarsa da Allah zai bashi gobe kiyama a irin wannan lokacin. Wa arrafahum manazilahum fiha, kuma Allah ya sanar da su kowa guraren da zai shiga a cikin aljanna ta gobe kiyama din idan sun samu shahada. A wannan lokacin Amir Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam me yasa yayi haka? Yayi haka dan su ƙara samun nutsuwa kan nutsuwar da suke kai. Sun samu nutsuwa, sun samu sabati, sun samu tabbata. To sai yanzu sai ya ƙara yaye musu kashafi, aka buɗe musu gaibu, idanunsu suka tun kafin a kara, sai kowanne ya ga aljannarsa, ya ga kuma gidan da zai zauna, kuma ya gane adres komai da komai, kowa ya gane gurin da matsayi da mawkifin da ya samu da darajar da ya samu ta gobe kiyama. Bayan yaye waɗannan matsayoyi na darajoji na aljanna da Abi Abdullahi Hussein ya addu'a aka yaye musu, bayan Imam Hussein alaihi salatu wassalam min ashabi tafarruq lailal ashir, bayan an gama wannan duka ya nema su tafi ba su tafi ba, sai ya zama a cikin su sahabban Imam Hussein alaihi salatu wassalam sai yake ce da su, yanzu sai a duƙufa, a mu duƙufa da ibada da kusanci ga Allah subhanahu wata'ala a wannan daren, wanda shine daren da za mu ƙare a wannan duniyar, wato daren mu na ƙarshe a wannan duniya. Don haka yanzu mu ci gaba da ibadoji da neman kusanci ga Allah subhanahu wata'ala da kuma abin da ya dace dai na alkhairi a cikin wannan dare, da isti'idadi da shirin shahada gobe kiyama da karawa da makiya Allah subhanahu wata'ala. So ana cikin haka ne sai tun da ku yanzu kun ji kun ki tafiya, to kun zo da yawan ku sun taho da matattakinsu. To shin su ma mata suna da haƙƙi ne? Mata suna da danginsu daban. Ka auro mace yanzu ka taho, kai ka yarda yanzu zaka yi shahada a gaban Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. To shin ita ma matar taka ta yarda za ta yi shahada? Haƙƙi ne akan ka ɗauko a gun iyayenta ka aura. To yanzu sai ka zo da ita nan ta zo ta yi shahada, iyayenta su rasa. To sai Abi Abdullahi Hussein sai ya yi ƙoƙarin ya ba su dama. Ya ce duk wanda ya san ya zo da matarsa a wannan fagen na Karbala filin makatal, to ya yi ƙoƙari, na ba shi dama yanzu ya silale ya ɗauki matarsa, ya yi ƙoƙari ya miƙa ta a hannun waɗanda za su isar da ita zuwa ga danginta bayan ya yi shahada gobe kenan. To wannan abin da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam ya yi na a isar da matattaki zuwa ga danginsu, su mazan sai su wanzu a nan gurin. Sai daga ciki akwai Ali ibn Muzahir, yuridu ba'asa zawjatahu ila ahliha fata'aba. To daga ciki sai aka samu wani wanda ake cire Ali ibn Muzahir, yayi ƙoƙarin ya ɗauki matarsa ya kai ta zuwa ga danginsa, a danginta kenan, ya mai da ita. Shi tun daga zai shahada, kaga sai ta je bayan ya yi shahada sai ta iddata ta samu wani ta aura, ta ci gaba da rayuwar ta lami lafiya. To amma menene ita wannan baiwar Allah da aka je aka da ya je ya same ta, shi mijin nata, an ce lokacin da ya je ya same da ta gan shi din ya zo a wani yanayi, sai take ce da shi, me yake faruwa? To lokacin da Abi Abdullahi Hussein, su mata suna ɓangaren su, tantunan su, wato bukkokin da suke da su, yan ɗakunan da suke zaune a wannan fage na Karbala da suka kakkafa. So sai mata suna jiwo maganganu, ɗan tashin sautin magana Abi Abdullahi da yake yi da maza ɗin, cewar kowa ya silale, kowa ya tafi, kowa ya abin nan. Ƙarshe da ya zo ya kai yana gaya musu cewa su je su mai da matansu ɗin, to mata suna ji. To amma na ƙarshe ɗin maganar mata ɗin ba su ji ba, ba su ji ba. Sun ji dai maganganun da ya yi, amma na ƙarshe ba su ji ba. To lokacin da shi wannan Ali ibn Zuhair Muzahir ɗin ya zo, sai ta gan shi matar tasa.
Ta tare shi kamar tana ƙoƙarin ta ce masa, me yake faruwa ne? Na kaman kana ƙoƙarin ka baro wajen Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. To sai ya ce mata, a'a, yanzu na zo ne domin in ɗauke ki in mai da ke wajen iyayenki. To wannan gabar da muka zo, masu kallo da sauraro, lokaci yana ƙoƙarin ya cin mana, saboda haka za mu taƙaita a nan, sai a shirinmu na gaba insha Allah za mu zo mu ji matattakin nan da aka yi ƙoƙarin a mai da su gurin iyayensu saboda tausayi na Abi Abdullahi Hussein da kuma tausayin danginsu, cewar su babu yaƙi a kansu, mata babu yaƙi a kansu, gobe kuma yaƙi za a yi, to a mai da su gurin danginsu. Shin sun yadda sun koma gurin dangin nasu ko kuma ba su koma ba? Insha Allah a shirinmu na gaba za mu ji wannan abin da yake ta faruwa a wannan fili na Karbala, fili na maqtal shuhada da Abi Abdullahi Hussein alaihi salatu wassalam. So za mu takaita a nan, sai shirinmu na gaba insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.